Sai a waya na sanar da shi. Jana ta ce, ina mami? Ta ciki, na san ba ta san da zuwanki ba. To taso mu je ku gaisa. Jana ta bi bayanta, suna shiga ɗakin mami a kwance suka same ta tana duba wani littafi. Addu'o'i ta rufe littafin ta ce, Murjanatu, yau ke ce a gidan namu? Jana ta yi murmushi ta ce, ni ce momi. Ta gaishe ta. Ya hajiyar ku, tana nan lafiya? Ta ce a gaishe ki. Ina amsa. Suka koma ɗakin Zara'u suka ci gaba da sabuwar hira sai wajen bayan sallar azahar ta nufi gidan Suwaiba Abdullah. Nan ma bata ɗau lokaci ba, wajen la'asar ta tafi gida da wuri saboda ba ta son tafiyar dare. Gashi Malam Sani baya gari bare ya kai ta. A falo ta sami Hajiya ta yi baƙuwa, wata ƙawarta ce da ta zo wajen fasa mai sa sun yi misa a cikin hira kasancewar sun daɗe ba su haɗu ba. Jana ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da baƙuwar ta ce, Hajiya Hajara, wannan ita ce Murjanatin taki? Ita ce Hajiya Halima. Ke kai, amma tabarkalla ta girma, masha Allah. Murjanatu, ya karatu? Jana ta ce, alhamdulillah, na gama makarantar yau wata 3 da kammalawa, sai sakamako ake jira ya fito. To madalla, Allah ya baku sa'a, amin, in ji hajiyar su. Jana ta ce, Hajiya Zara'u tana gaishe ki da mami sun ce a gaishe ki. Ina amsa. Suwaiba ma tana gaishe ki da umman su duk. Ina amsa. Da fatan kin baro su lafiya. Lafiya lau, to alhamdulillah. Jana ta shigo cikin don ta watsa ruwa ko ta ji daɗin jikinta. Hajiya Hajara da aminiyarta Hajiya Halima sun ɗau lokaci suna hira yawan shiga mu. Sannan suka yi sallama. Hajiya Hajara ta haɗa mata goma ta arziki ta raka ta har farfajiyar gidansu inda direban da ya kawo ta ya fakin da mota. Sai da suka yi nisa sannan ta koma cike da farin ciki ta ce, kai, amma Hajiya Halima ta riƙe alƙawari, ban taɓa tsammanin za mu ƙara haɗuwa ba sai gashi Allah ya kawo ta. Hajiya Halima aminiya ce a wajen ta lokacin da suka zauna a unguwar Goron Dutse suka yi makotaka, shine suka kulla wannan ƙawance can. Sai daga baya aka canza wa mijinta aiki aka maida shi Maiduguri da zama, shine sanadin rabuwarsu. Yanzu ma daga Maiduguri ta zo, bikin yarta ake a Gurna Asabe, shine suka zo. Ta ga bai dace ta zo Kano ba bata zo gidan Hajiya Hajara sun gaisa ba. Hajiya Hajara ta ji daɗin ganin ta sosai. Jana ta ce, Hajiya, jiya da ku kai waya da Abba yaushe ya ce za su dawo? Gashi yanzu wajen wata na 3 kenan da tafiyar su, shi da ya ce sati 2 za su dawo. Jana, aikin san tafiya yin Allah ce, kafin ka yi ta kake da ita, amma in ka yi ta ita ce take da kai, sai lokacin da Allah ya nufa ka dawo za ka dawo. Yanzu dai fatan mu Allah ya dawo da su lafiya, amin. Hajiya ta ce, jiya sai ga Sadiku ya zo gaishe ni, har ya tambaye ni nace har ya tambaye ni ke nace baki nan. Jana ta taɓe baki, shi ya sani. Hajiya ta murmushi, Jana kenan uwar rigima. Jana ta ce, Hajiya, ba maganar rigima, wallahi baki jidda na tsani Sadiku ba, wallahi komai sunan shi ba na so saboda halayyar shi mara kyau. Hajiya ce, haba Jana, ba na raba ki da irin wannan maganganun ba, ba na son kina aibata mutum irin ina ruwanki da halinsa tunda ba daura miki shi za a yi a kafa ba. To shikenan Hajiya, insha Allah na daina, ba zan koma ba. Hajiya ce, ni abin da yau tunda Alhaji ya tafiyan nan daidai da minti 1 Alhaji Hamisu bai shigo gidan nan ba, ko me yasa? Jana ta ce, Hajiya, ke kika damu da wannan, ni fa wallahi ba na son mu'amalar Abba da Alhaji Hamisu saboda ba mutum ba ne mai gaskiya, ba shi da amana. Alhaji Hamisu ko kaɗan ku ne har yau ba ku gane ba. Wallahi Hajiya, da yadda zan yi da sai na raba Abba da Alhaji Hamisu. Hajiya ta ce, ya isa haka, ba wani miki magana ba ne dan kin kawo kushen shi mutane naki a ciki, tunda baki ga rashin kirkin da yayi miki ba, karin ƙara jin kin faɗi wannan maganar ko da wasa. To shikenan Umma, ki haƙuri, amma ko ba a daɗe ba ko ba jima ba sai gaskiya ta fito, kuma sai kin ce na faɗi Allah. Na faɗa Allah ya huci zuciyarki. Nan suka ci gaba da wata hirar, haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Su Alhaji Musa da ɗan shi Ahmad sai da suka shiga wata na 5, in suka yi waya yakan sanar da su sun kusa dawowa, har yanzu ba su kammala aikin ba ne amma sun kusa gamawa. Hajiya Hajara hankalinta da na duk ya tashi na rashin dawowar abbanta da yayanta, kasancewar tun da suke tafiya ba su taɓa daɗewa kamar haka ba, shi yasa duk suka damu. Wani lokacin an buga wayarsa ba a samun shi, shine ƙarin tashin hankali. Garin America ta cika ta batse da tashin hankali da rigingimu. Ana tashin hankalin bankin da Alhaji Hamisu ke harka da shi ya anci rancen kuɗi don cimma burinsa su ga sun kafa kamfanin nasu mai zaman kanshi, shi ya kai su da haɗa gangamin rundunar tashin hankalin da ya kasance a ranar da suka ce za su anshi kuɗin, kasancewar ranar da za su biya ta zo, shi ya kai su da ƙulla da na sani da makirci mai tsanani wanda ba mai iya fidda shi daga ciki sai Allah. Sa hannun da ke da cikewa takardun da yarjejeniyar duk aka yi da sunan Alhaji Musa ya fito sakamakon shi bai san abin da ake aikatawa ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba.
Ranar Talata, 20 ga watan 8, 20 ga watan 8 daidai shekara ta 2009, shammacin alƙali ya kawo wa Alhaji Musa takardar gayyatar shi zuwa kotun da bankin ya tura. Abin da ya ɗaure wa Alhaji Musa kai da mamaki, me ke faruwa? Yake tambayar sammacin. Sai ya ce, ko me ke faruwa in ka je kotu? Na gayyatar ka. Alhaji Musa ya shiga cikin dogon tunani da abin al'ajabi. 27 ga watan 8 shekara ta 2009 suka gurfana a gaban kotu ba tare da ɗaukar lokaci ba. Alƙali ya fara shari'a kamar haka: Alhaji Musa Adam, mutumin Najeriya, ana tuhumar ka kuɗin da kake neman kai sama da faɗi da sunan bankin da karanta kai alƙawarin ranar da zaka ba da, ga ranar ta zo ta wuce baka ba da ba. Bankin ya haɗa ka da hukumar, don haka muna son jin ta bakin ka, me zaka ce? Alhaji Musa mamaki ya rufe shi sosai, ya kasa cewa komai. Barista Buhari ya ce, kai ake sauraro. Ya ajiyar zuciya, ya yi godiya ga Allah, ya ce, na ji duk abin da aka ce, amma ni ban san komai a kai ba. Ba da masaniyar komai a cikin wannan magana. Ni ban san wani maganar ansar kuɗi a banki ba. Saboda haka wannan shine kaɗai abin da zan iya cewa. Barista Buhari ya daka mai tsawa, haba malam, ya kake so ka maida mu mahaukata? Sai ka ce ba mu san abin da muke ba. Ana ma magana akan maganar kuɗi, amma sai ka ce baka san da komai ba, bayan ga shaidu nan kuma ga takardun da ka sa hannu, ga fasfo ɗinka da hotonka ka ajiye, amma ka ce mana baka san magana ba. Wannan magana taka ba maganar ɗauka ba ce. Alƙali ya ɗaga ƙara sai 1 ga watan 9 shekara ta 2009 za a shiga kotu. Alhaji Musa ya shiga tashin hankali da tunanin ya rasa me ke mai daɗi a rayuwar shi. Ranar kwana yayi bai bacci ba. Gari na wayewa ya kira Ahmad yana labarta mai abin da ke faruwa. Hankalin Ahmad ya tashi, ya ce, Abba, ya haka ta faru? Akan me Abba? Alhaji Musa ya ce, Ahmad, ban san komai akan yadda aka yi wannan al'amari ya faru ba. Kamar daga sama haka ne ma na ji ba ni da masaniyar komai. Ahmad, ka ci gaba da taya ni addu'a, Allah ya min tsari ga dukkan mutanen da suke son su min sharrin nan. Ban san hawa ba, ban san sauka ba. Hawaye suka zubo daga idanuwan Ahmad abin tausayi. Ahmad ya ce, Abba, Allah ya sa kama ya bi ma hakkinka. A ranar Alhaji Musa ya nemi wayar Alhaji Hamisu bai samu ba, ya nemi wayar Alhaji Tijjani, shi ma ya same shi nan yake labarta mai abin da ya faru game da shi. Alhaji Tijjani ya ce, ai ba mu samu labari ba, zan nemi Alhaji Hamisu, za mu zo ƙasar insha Allah kafin ku koma kotu. Yana ajiye wayar ya kwashe da dariya suka tafa. Hamisu ya ce, ka ji mutumin nan ka ko ai na kife shi da kwano, na ce muna nan tafi kafin su koma kotu. Alhaji Hamisu ya ƙara fashewa da dariya ya ce, shege kaɗan kenan ya gani, sauran tun gun sauran guntun gun yana nan tafe, in dai mun nemi zuba da shi ya gani, mu dai zuba da ni da shi mu gani. Tijjani ya ce, kai mun daidai, ba dai mu zai wa wannan cin fuskar ba, waye gaya masa ana wasa da ni, ai ni na sani. 1 ga watan 9 suka koma kotu, shari'a ta ci gaba ba da aka kama aka ci gaba da gabatar da shari'a. Alhaji Musa Barista Buhari ya ce, Alhaji Musa Adam, duk abin da muka so mu ji daga bakinka ka ƙi ka gaya mana, sannan wannan takardun su ne shaida kafin mu gabatar da shaidun zahiri. Ya miƙa wa Alhaji Musa takardun, duk da ya dudduba ya gani ya tabbatar da wannan hotonsa ne, amma bai san yadda aka yi wannan hoton ya zo nan ba. Barista Buhari ya ce, ko kana da ja wannan ba hotonka ba ne? Ya ce, hotona ne. To sauran takardun fa ba sa hannunka? Ba naka ba ne? Ya ce, tabbas ba ni ba ne. To ya aka yi wannan ta sa wannan ba sa hannunka ba ne, amma kuma a samu hotonka a wajen? Ya ce, ƙwarai hakan za ta iya faruwa, a yi amfani da hoto na a haɗa a sa a wajen, tunda ana neman haɗa mai makirci ba inda ba za a yi ba don a haɗa a sa a wajen. Barista Buhari ya ce, to Alhaji Musa, na ji bayanin da ka, amma kana da shaida? Ya ce, ni ba ni da shaida sai ta Allah Maɗaukakin sarki, shi zai min shaida tunda shi ya san gaskiya. Na dogara da Allah, ya isar min, kuma kowane lokaci ina gare shi. Aka kira shaidar zur suka gabatar da shaidar ƙarya da makirci da sharrin su. Su uku mutane ne manya maza, ba su taɓa ganin sa ba balle ya san sunan su. Suka gama gabatar da shaidar su ta ƙarya suka koma wajen zaman su. Alhaji Musa ya mamakin wannan makirci, nan kotu ta yanke mai sati 2 in bai biya kuɗin ba kotu za ta ɗau matakin da ya dace su ɗauka. Kotu ta tashi, Ahmad ya yi mamakin wannan mugun sharri da aka ƙulla mahaifin shi, bai san hawa ba bai san sauka ba. Suka koma cikin gida cike da tashin hankali, jimami da kuncin rayuwa da ake son a sa shi a ciki. Ahmad ya shiga ba mahaifin shi baki daban haƙuri wanda zai sa zuciyar shi ta sanyi. Insha Allahu Abba, tunda aka kana kan gaskiyarka Allah na tare da kai, duk wannan makircin gare su zai koma wanda suka haɗa ma mu ci gaba da kai kukan mu wajen Allah, shi zai mana magani. Allah ya sa amin Abba.
A ranar Litinin wannan gagarumin tashin hankalin ya faru ga Alhaji Musa Adam, wanda kotu ta yanke mai zaman gidan yari har na shekara 15 da ƙwace duk abin da ya mallaka a rayuwar shi. Ahmad ya ƙwalla wata gigicacciyar ƙara mai tada hankalin mai sauraro yayin da ya ji hukuncin da kotu ta yanke wa mahaifin shi. Sai da 'yan sanda suka rirriƙe shi sannan aka yi waje da Alhaji Musa a cikin ankwa. Saboda ƙarfin imani irin na Alhaji Musa, in bar da addu'o'i ba abin da yake. Haka kotu ta watse, wasu na tausaya mai, wasu na mai Allah ya ƙara. Rayuwa kenan. Allah ya raba mu da sharrin maƙiya, amin. Haka Ahmad ya ƙarasa gida da ƙyar, bai san inda hankalinsa yake ba. Sai da ya kwana 2 a cikin ƙuncin rayuwa da rashin sanin meye mafita. Abin mamaki da abin al'ajabi da ya ɗaure wa Ahmad har kai lokacin da haka ta faru, ya gaya wa su Alhaji Hamisu abin da ya faru daga bakin su, sai cewa ya Allah ya kiyaye, yanzu ba shi da lokacin zuwa ya gaya mai wane gidan yari ne aka kai shi, duk lokacin da ya zo ƙasar zai kai mai ziyara. Saboda ɓacin ran da Alhaji Hamisu ya faɗa, kawai sai ya kashe wayar ya buga wa Alhaji Tijjani, shi ma dai duk hakan take, ba wani bambanci. Nan hankalin Ahmad ya ƙara tashi, dama su ne yake ganin in ya sanar da su ko za su wani abu a kai, to sai aka samu saɓanin haka. Ya yanke wa shawarar sanar da mahaifiyarsu abin da ake ciki. Ya buga waya. Tun lokacin da Ahmad ya kira Hajiya Hajara a waya ta san ba lafiya, saboda yadda yake magana hankalinsa ya tashi. Ita da Jana suna cikin magana bai ƙarasa gaya musu ba wayar ta katse. Hajiya Hajara ta ji lokacin da Ahmad ya yi ƙara, tun daga nan bata ƙara jin komai ba. Suka yi kira tana ta ƙara ba a ɗauka ba, haka dai suka gaji suka haƙura. Hajiya Hajara bata tsaya jiran komai ba ta nufi gidan Alhaji Hamisu, ta yi sa'a ta same shi nan, matar shi suka yi mata iso. Da ta shiga ciki yana jiranta, kallo ɗaya ya mata ya ga hankalinta a tashe yake. Bayan sun gama gaisawa yake tambayar ta lafiya. Nan take ta labarta mai abin da ke faruwa tun daga farko har ƙarshe. Ta ce don Allah inda abin yi ka taimaka. Alhaji Hamisu ya ce Hajiya Hajara kenan, ke baki san abin da ake faruwa a cikin wannan lamari ba? Ai wannan babbar magana ce, cin kuɗin banki ai ba sauƙi ba ne. Ni yanzu bani da abin yi tunda wannan lamari ya fi ƙarfi na, za ta iya kasancewa in na je a haɗa da ni. To kin ga mai gari ya waya, saboda haka kawai abin da ya dace ku ɗau haƙuri shine kawai abin da za a yi. Kuma dama ni ina ba Alhaji Musa shawara, duk tare muke kasancewa kasuwancin nan, na ce mai yayi haƙuri da wanda Allah ya bashi da wanda yake hannunsa, amma shi ya ƙi, yadda ya ce sai ya amshi rance a banki. To ai yanzu ga irin ta nan yayi sama da faɗi da kuɗin al'umma, ai ga abin da ake jiye masa kenan. Saboda haka gaskiya ni bani da abin yi, tunda lokacin da ake gaya mai gaskiya bai ɗauka ba, kuma sai yanzu da haka ta faru za a neme ni. Ni babu ruwana, kowa tashi ta fishe shi. Hajiya Hajara ta ƙara fashewa da kuka. Yanzu Alhaji haka zaka ce? Don Allah ka taimaka ka yi haƙuri, don Allah Alhaji, baka san halin da yake ciki ba yanzu, don son ka da Annabi ka taimaka mana. Alhaji Hamisu ya ce Hajiya Hajara, na gaya miki gaskiya, ba ni da wani abin da zan iya yi, saboda haka kar ki ja min huma in shiga ciki, ki daina haɗa ni da girman Allah kina cutata ko ba gaskiya ba, don ba abin da zan yi akai. Kin ji magana ta ta ƙarshe, ni yanzu sauri nake zan tafi kasuwa. Ya miƙe tsaye. Hajiya Hajara ta fito ko sallama ba ta yi ba matan gidan ba, tafiya take tana haɗa hanya kawai. Da haka har ta ƙarasa gida. Jana ta tare ta take ta labarta mata yadda suka yi da Alhaji Hamisu. Jana ta ce Hajiya, dama na gaya miki, na ce kar ki je, kika ce sai kin je, kika dage sai da kika je, ai ga irin ta nan. Abin da ya biyo baya bayan tafiyar ki, na buga Alhaji Tijjani waya, ya ce min wai baya gari kuma ba yanzu zai dawo ba, don haka mu nemi Alhaji Hamisu. Ban ƙarasa jin bayaninsa ba na kashe wayar don bana son na ji abin da zai ƙara tada min hankali. Hajiya ta ce Allah mun gode ma Allah, kai ka mana maganin wannan masifar, ka ƙara shiga tsakanin nagari da mugu. Jana, ni na san wannan sharri aka yi wa Alhaji, wallahi ba halinsa ba ne, duk sharrin da makirci insha Allah sai Allah ya tona asirin duk wanda ya faru da izinin Allah. Allah yana bayan mai gaskiya, kuma shi ma Ahmad ba mu san halin da yake ciki ba, ga wayar shi yanzu ba ta shiga kwata-kwata, in an buga sai ta ƙi shiga, bare mu ji me ke faruwa gare shi. Jana ta fashe da kuka, shikenan ba abba ba yaya, wannan rayuwa da me tai kama, Allah kai mana maganin wannan bala'i da muka shiga. Kwanaki shekaru suna shuɗewa, watanni na wucewa, lokaci na ƙara ja, ko zuriyar su Alhaji Musa ba a ji da Ahmad. Hajiya Hajara da Jana duk sun rame sun fita daga hayyacinsu, kamanninsu duk ta canza kamar ba su ba. Kullum a cikin tunani da tashin hankali suke, don ma suna haɗa da ƙarfin zuciya da addu'o'i da haɗawa da addu'a da neman kariya da samun sauƙi a gurin Ubangiji. Allah ya ba su suna addu'a, shi yasa wani lokacin suke ɗan jin sanyi a cikin zuciyarsu.
Allahumma ajirni fi masibati wa ajirni khairan minha, abin da ke fitowa daga bakin Hajiya Hajara kenan.